To, gashi dai allura tana shirin tono galma. Dan Maula Promax, ka fito ka ɗuɗɗura wa Sahibul Mangara ashar, ka ce da girmansa yana kwantara ƙarya, kuma ƙazafi ya yi muku, ya yi muku ƙarya, ya ƙaryata da'awarku, duk da baka kawo mana hujja inda ya ce da'awarku ƙarya ba ce. Mun san dai ya ce ku yi hattara, ku kama jikinku, kowa ya je ya nemi sana'a, dan ya gano cuwacuwar da kuke a cikin addini. Sai ka nasabta shi da Kiristoci yake wa aiki, kuma baya son ci gaban addinin Musulunci, dan bai san ana musuluntar da Kiristoci su shigo addinin Musulunci. To ashe hakan ya nuna kenan ƙaryata da'awarku yi wa Kiristoci aiki ne da kuma rashin son ci gaban Musulunci. Da haka ya kamata ka fito ka hukunta Malam Aminu Daurawa, domin a watannin da suka gabata shi ƙarara, ga hujja za mu sa duniya ta gani, ya fito ya ƙaryata da'awarku, ya kuma ƙaryata musuluncinka da kuma da'awar da kake gabaki ɗaya. Don haka in dai adalci kake yi, to ka zo ka kamanta irin wannan hukunci akan Malam Aminu Daurawa. Abu na farko, ya ce lokacin da ka zo wajensa ka ce kai soja ne, ƙarya kake yi. Ka ce Musulunci ne ya kawo ka, ƙarya kake yi. Ka ce kana musuluntar da 'yan ƙauye, ya ce ƙarya kake. Kai musuluncin kama a taƙaice bai yarda da shi ba, dan ya ce mutum yana iya zuwa ya yi ƙarya ya ce shi musulmi ne, kuma alhali ba musulmin ba ne. To saboda haka ya kamata ka hukunta shi. Bari mu sa a gani.
Da kace sojan ne tayewa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, ka ce kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci, balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane.
Abin da za mu yi step na gaba shine, idan ba ku manta ba, daidai lokacin da abin ya faru, dan uwa abokin yawon da'awarsa ya fito yana kuka, ya kuma ɗauki Ƙur'ani yana rantsuwar cewa ba su taɓa tura account ɗin wani mai neman taimako aka taimaka masa ya ɗauki naira a ciki ba. To kuma sai gashi maganarsa tana cin karo da ta wato ɗan Maula Promax, inda ɗan Maula Promax yake bayyana wa duniya cewa ɗan taimakon da ake musu through account ɗinsa na wannan foundation ɗin, mai 1,000, mai 2,000 ne, kuɗin kwata-kwata bai wuce 600,000 zuwa 700,000 da ake haɗa musu ba, baya ma isar su shan man motar su ko kuma hotel ɗin da za su kama su yi hidima. Gashi za mu sa sai mu yi ƙarin bayani.
Duk tsiyarka dai ka san waƙa, wallahi tallahi wannan me wani kuɗi me yake barwa a dawa. Yanzu rabuwar mu da mu nemi taimako a wannan dawan, ina ga tun kafin sallah da za mu je ƙauye, yanzu wajen wata 4 da muka nemi taimakon da muke za mu masu 1,000, 2,000 da suke taimaka, mun nemi taimako a foundation ne, mu samu 600,000, 700,000, shi da fa taimakon da ake ne.
Shi da bakinsa fa yake faɗin wannan. To kuma ya aka yi maganarsa take cin karo ko kuma take ƙaryata na ɗan uwansa da ya faɗa, in dai har akwai gaskiya? Kuma me ma yasa suka tsargu akan abin da aka faɗa in har sun san ba sa aikatawa, da gaske su masu gaskiya ne? Shin dama ƙalubale zuwa ga mai da'awa yana sakawa ya daina aikinsa, ko kuma tarbar ƙalubale a wurinsa wani baƙon abu ne, ko kuma abin da zai fito ya tada hankalinsa ne ya haukace a idon duniya? To still kuma ga wata magana da za ta ƙaryata wannan abin da ya faɗa, ya ce mai 1,000, mai 2,000 su ne suke taimakawa ake wannan aikin addinin. Da bakin suke faɗa wata yarinya daga jihar Kano ta tura musu naira 500,000 domin a je a fara hidimar masallaci. Bayan haka nan za su je su duba aikin na wasu da suke saman tsaunuka, suka nuno wani ƙauye dai a hoto gashi wanda ba mu gani ba. Suka ce za a ci gaba da aikin, kuma za a ci gaba da turo musu kuɗin, za ta ci gaba da tura kuɗin, ta yi alƙawari.
Wallahi yarinya ce daga Kano wadda ta kira ma kawai ta ce gashi nan a yi mata masa a fara masallacin ta gani. Tun kan mu zo muka turo kuɗi aka fara aiki. Alhamdulillah, kuma za mu je wurin aikin masallacin.
Wallahi ta turo kuɗi naira 500,000 aka fara aiki, 500,000 ta tura. Sannan yanzu kuma insha Allah za mu yi bidiyo masallacin mu tura mata, kuma in Allah yadda za ta ƙara turo kuɗi a ci gaba.
To tambayar da muke da ita shine, idan kuka karɓi wannan kuɗaɗen kuna yi wa mutane aikin da suka turo muku don ku yi wannan aikin, kuma ku bayyana wa duniya ta gani, ko kuma taimakon kawai kuke karɓa? To saboda haka ku sani fa ku abin tambaya ne a wurin Ubangiji, daga mai 200 zuwa 500 zuwa naira 1,000 ya tura muku. Kar ku fito kuna zara idanu kuna tada jijiyar wuya dan ba ku da hujjar da za ku kare kanku akan abin da kuke yi, a gane ku masu gaskiya ne, kawai sai ku fake a bayan zagi da ashariya da jingina wa mutum kiyayya zuwa ga addinin Musulunci. A'a, idan yau ka yi barazana, ai gobe lahira tana jiran ka, ba za ka yi wa Allah barazana ba, sai ka lissafa ɗaya bayan ɗaya abin da ka yi da haƙƙin mutane da ka karɓa. To wannan fa shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke tafiya. Don haka dukkanin wanda kuka karɓi kuɗinsa kuka da nufin za ku yi aikin Allah, to ya ga aikin Allah, ku bayyana wa duniya, ku ce mai naira 1,000 ga abin da aka yi masa, mai 500 ga abin da aka yi da aikinsa, mai 2,000 ga haka, mai 500,000, mai 100,000, mai 50,000, duk wanda ya tura a nuna mai aikin da aka yi da kuɗinsa, don ya tabbatar da cewa aikinsa, kuɗinsa addini suke wa amfani, ba 'yan Maula Promax ba. Za mu takaita haka nan, muna jiran ɗan Maula Promax ya fito ya bayyana hujjojinsa don ya kare kansa, ya kuma ƙaryata wannan wato ɗaya daga cikin jagororin malamansu na masu ƙaryar sunna wanda ya ƙaryata da'awarsu, shin wani irin hukunci zai masa? Jama'a, mu ne kowa fatan alkhairi, a taya mu da sharing wannan bidiyo. Allah ya ƙara wa Peace Ambassador lafiya da ƙarfin mangara da basira da hikima da logic, da kuma ci gaba da tsayawa kan wannan da'awa ta ɗaukaka addinin Musulunci, tafsirul Qur'ani bil Qur'an, da kuma wayar da kai.
Da tabbatar da zaman lafiya a cikin al'ummar ƙasa baki ɗaya, musulmai da kiristoci, kowa ya zama mai 'yanci.